فرض زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakar kono ko zakar fidda kai wadda za a bayar da ita sa'i na dabino ko kuma sa'i na sha'ir. Kuma alal abdu wal hurr, an farlanta wannan a bawa da ɗa, wa zakar wal unsa, da mace da namiji, wasagir wal kabir, da babba da yaro, minal musulmi, da ga cikin musulmi. Wa amara biha an tu'adda qabla khurujin nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi horo da cewa a bayar da zakka kafin mutane su fita ila salat, zuwa masallaci. Wannan shine asali a cikin zakar da kai. Ta waje ga kowane musulmi, yaro ko babba, ko ƙarami ko mace ko namiji ko bawa ko ɗa, kuma za a bayar da ita kamin a je idi, kila da kwana ɗaya ko da kwana 2 ko kuma ranar idi kamin a fita idi, duk ana iya fitar da ita. Wannan abintunan da aka ambata su ne abintuna mafi yawa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma da su ake fitarwa a wannan lokaci. Akwai wata matsala da ta kunna kai: shi mutum yana iya bayar da kuɗi ko ƙimar waɗannan abubuwa ko baya iya bayarwa? Malamai sun yi saɓani. Mafi yawa yawan malamai sun tafi ga cewa ba za a ba da ƙimar zakka ba, sai dai ka fitar da abinci, shine asali. Wasu 'yan kaɗan daga cikinsu sun ce ya halatta a bayar da ƙimar zakka, ma'ana kana iya fitar da kuɗi. To koya abun yake ne, duk abincin da yake shi yake leading, shine mafi yawa a garinku. Kamar mu yanzu a Hausa za mu ce shinkafa, masara, gero, dawa, garin kwaki. To duk muna iya fitar da zakka da su idan mun samu. In kuma ba mu samu ba, to muna iya bayar da kuɗi a matsayin ƙima. Ya za mu bayar da kuɗi? Shine sai mu ce za mu fitar da sa'i. Abinda ake kira sa'i shine wannan, shi ake kira sa'i, ba wai sa'i namu na ƙasar Hausa ba, a sa'i wannan mai ɗaukar mudannabi guda huɗu, to shine ake fidda kai na mutum ɗaya. To sai mu gani inda shinkafa ne, wannan sa'in mudu nawa zai ci na shinkafa? To shine kimar da za ka bai. Sai ya ce shinkafa zai ɗau kwano ɗaya da rabi, to sai ka ba da kuɗin kwano ɗaya da rabi, kila 1,500. In kuma masara ne, sai mu ce ka ba da kimar masara. Kaga ita bata kai darajar shinkafa ba, kila iyakacin ₦1,000 ko 800 ko wani abubuwa haka ne. To wannan shine kimar da za a bai. Kamar yadda muka faɗa, mafi yawan jamhurin malamai suna kan cewa a fitar da abinci. To amma mafhumul it'am ya canza, domin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗannan abubuwan kamar dabino da sha'ir da ya ambata su ne abinci wanda ake ci. Amma yanzu an samu sauyi na environmental da weather, ya kasance waɗannan yanzu ana lissafa su a cikin ababen marmari. Dabino yanzu abin marmari ne, ba abu ne wanda ake ci a matsayin abinci ba kamar yadda muka sani muka gani. Da yadda ka ga dabino yanzu abin marmari ne, kaga bai zama abinci ba. Can da abinci ne saboda ba wani abu sai shi, amma yanzu abubuwa sun buɗo, abinci abin dabino ya koma abin marmari. Saboda haka ko duba akan haka ana iya fitar da kimarsa. Sannan sha'ir yanzu an waye gari da abinci ne, amma yanzu sha'ir an waye gari abinci ne na dabbobi, ko dabbobin wasu dabbobi ma ba su cin shi. To kaga akan haka ana iya ba da kimarsa. Sannan asalin sarka ana yin ta ne ai da dukiya, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum." Asalin sarka a yi ta da dukiya shine. To kaga wannan sarka ce, kana iya yin ta da dukiya ƙarara, kana iya yin ta da dukiya ka ba da ƙima. Amma mun faɗi ga abun da asali, amma ana iya sauyawa daga asalin zuwa ƙimarsa saboda wani uzuri, kamar yadda muka ce da, kamar yadda akwai hadisin Buhari ma wanda Aisha ta taɓa gaya ma Urwa, ana wata ɗaya, biyu, uku a gida Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a hasa wuta ba. Sai Urwa ya ce: "Ma za kana yau ishiko, to me kuke ci, me yake rayar da ku ya Aisha?"
Sai ta ce ma ya ishina illa al-aswadan, ba abun da yake rayar da mu sai al-aswadan. Al-aswadan shine at-tamr wal ma, shine ruwa da dabino, da su muke rayuwa. To amma kaga yanzu ba a rayuwa da su. Sannan akwai salaf, misali akwai Mu'az ibn Jabal. Mu'az ibn Jabal yana ansa kima, wanda yake Mu'az ibn Jabal sahabi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a falalarsa, a'lamakum bil halal wal haram Mu'az ibn Jabal, wanda ya fi ku sanin halal da haram shine wa? Mu'az ibn Jabal. To kaga shi yana karɓar kima ba abinci ba. Sannan haka an ruwaito wannan ga Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan. Sannan an ruwaito wannan ga Umar Ibn al-Khattab, shi ma yana karɓar kima ta zakatul fitr, yana karɓar kima ta zakatul fitr. To kaga wannan ya nuna zakatul fitr tana da asali a bayar da kima, amma mun yadda da cewa eh lalle in akwai abincin ka bayar da shi. Sannan yanzu abincin da za mu cilasta mu ba wasu mutane, ta yi wani miskinin ma likita ya hana ya ci irin wannan abinci. Kaga ƙara ka bashi kuɗin shi ya je ya sai abinci irin wanda ya dace da yanayinsa, ya fi ka tsaya cewa eh lalle lalle sai ka bashi abincin da yake shi ga ɗabi'arsa hananne ne, saboda wani rashin lafiya da yake fama da shi. To saboda wannan bayar da kima shine mazhabar Abu Hanifa, shine mazhabar Abu Hanifa. Sannan wannan shine mazhabar Tawus. Sannan wannan shine mazhabar Umar ibn Abdul Aziz, wanda aka ce ma Al-Khalifa Khamis, shine khalifa na biyar daga cikin khulafa ar-rashidin, wato saboda girmansa da adalcinsa, to shi ma yana karɓar kima. To saboda haka batun kima ana karɓar shi, ana yin sa. Saboda haka wanda bai samu ba ko ba ya iya zuwa kasuwa ko yana da wani uzuri na musamman, to wannan yana iya ba da kuɗi kawai, sai ya kimasta yanzu zakata za ta ci kaza, sai ya bayar tashi da duk wanda ya wajaba ya ciyar da shi, kamar 'ya'yansa, matansa, iyayensa. Amma idan ba su da dukiya, in suna da dukiya to za a fitar a cikin dukiyarsu. To wannan shine zakka ta fidda kai. Za a fitar da sa'i irin wannan, sannan za a ba duk miskini, amma banda mai ƙarfi wanda yake iya nema, za kuma za a ba fakiri, sannan za a bayar da ita kafin a fita idi, ko da rana biyu ko da rana ɗaya ko kuma takamaimiyar ranar idi ɗin. Sannan ana iya ba da abinci kamar yadda muka faɗa, ana iya ba da shinkafa, ana iya ba da masara, ana iya ba da dawa, ana iya ba da gero, ana iya ba da maiwa, ana iya ba da menene. In kuma babu su, ya halatta mutum ya bayar da kuɗi, shine kima. Ya halatta ka bayar da kimar waɗannan abubuwa, ko da garin kwaki ne, ya halatta, domin abincina ne wanda suke da yawa a cikin gari. Sannan ana ba miskini, sannan ana fitar ma duk wanda ya zama wajibi ka ciyar da shi, musamman in bai da dukiya, to wajibinka ne kai babba ka fitar mishi da zakkar a fidda kai ko kuma zakkar kono. Wannan shine takaitaccen bayani akan zakkar kono. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.